إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwana mata na gida dubu a wannan majalisi na Minal Foundation, wadda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa muke haɗuwa kowace Asabar a Ramadan. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Ramadan tana 11 ga wata, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Satin da ya gabata, a cikin waɗanda suke tambayoyi a midiya, sai wata ta yi tambaya, "Don Allah malama, ki gaya min menene jazibiya?" Sai na ce in na ce zan ce jazibiya a karan kanshi haka a ansa, ba za ta gane ba. Sai na ce to tun da haka ne, bari mu ɗauki jazibiya a matsayinsa ta topic. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Abin da yasa nake sake maimaita jazibiya, maimaita shi, maimaita shi, jazibiya wani darasi ne wanda ya ƙunshi ya mace, shine rayuwar ya mace. Idan har bata san shi ba, in har ta zubar da shi, to kamar ta zubar da mutuntakanta, matantakanta, ta zubar da mutuncinta da kimarta. Kuma inda kullum ake ce miki Allah subhanahu wataala ya sanya ki a matsayin na yanki na ya mace, ki rufe jikinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace dukkaninta al'aura ne sai fuskanta da tafukan hannayenta. Ba za ki gane ba. Ke kawai kina gani kamar an gaya miki haka don ana nema a takura miki. Yau mun wayi gari ƴaƴanmu suna nan, zaki gansu da kwalliya, zaki gansu sun fita, ki ga dai kwalliya a ido, amma baya shiga ran wani ɗa namiji. Zaki ga mace an aure ta, tana gidan aurenta, ga ta komi ke kina ganin ta a ido, amma shi wannan magnetic force ɗin na jazibiyar babu shi, babu shi. Wanda zai kai connection tsakanin mace da ɗa namiji babu shi, ta zubar da shi. So akwai mace, akwai muna mata. Mun gane bambancin? Akwai mace, akwai muna mata. So tarin yawa yanayin da muke yi, muke zubarwa, muke takawa, wannan yasa muke shiga cikin matsala. Ƴaƴanmu ƙanana tun daga ƙanƙani, tun daga yarantan nan, wata daga haihuwa kika take mata, kika zubar mata da jazibiyar tara ba da, kuma ki rubuta ki ajiye. Idan ba kin san matakan dawowa da su ba, wallahi ta tafi, ta tafi har abada. Shi yasa wata duk yanda kika yi da aurenta, sai dai ya zauna da ita saboda iyayenta, ko ya zauna da ita saboda kawai yana jin kunyan wani abu da ya tsare masa. Amma idan aka samu ɗan duniya man ya dinga zagin ki ma, irin zagin da mazaje suke wa mata yanzu, su mai da su kaman karnukan na ana zagi, to wallahi akwai matsala. Ai mata mai cikakken jazibiya ta san abin da take yi. Idan ma ka mata masifa, jikinka ma zai dinga bari, saboda bai wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa ya mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin mamakin namiji da aka bashi hankali, aka bashi hankali cikakke, mace da aka bata rabin hankali kuma ta rinjaye shi, ta rinjaye ɗa namijin kuma haka. Wannan baiwa ne irin da Allah subhanahu wataala ya mata. So mace, in kika kauce daga yadda Allah subhanahu wataala ya ajiye ki a matsayin ki na ya mace, to tabbas zaki samu matsala, zaki samu matsala. Abubuwa da yawa yana zubar da jazibiyar, yana zubarwa. Ki tashi a matsayin ki na fanko, sai dai a ganki da kwalliyan jambaki da kwalliyan aljanun nan, a ganki da sutura kawai, amma wallahi jazibiya, magnetic force ɗinki ya mutu, ya mutu. The earlier we know that, the better. The earlier we know that, the better. In dai har baki san wannan ba, to tabbas kin kashe kanki, kin kashe kanki. So shine ya kamata mata mu sani, mata mu sani. Cikin abubuwan da za mu duba kafin mu fara, kin gani a matakan riƙe shi jazibiyan, akwai matakan da ake riƙe shi, matakan da za a riƙe shi, da shi zan fara. Shi wannan matakan, akwai ƙwayoyin halitta na hormones wanda zan zo in yi maganan su. Hormones ɗin mace ya kamata su zama balance. A asibiti wata rana mun je asibiti, zaka ji ana cewa tana da hormonal imbalance, wato ƙwayoyin halittanta ba su daidaita ba, ƙwayoyin halittanta ba su daidaita ba. In ƙwayoyin halittanki ba su daidaita ba, kina da problem ɗin hormonal imbalance, to tabbas ki rubuta ki ajiye, jazibiyar kina da matsala. Saboda haka dole, dolen dole ki tabbatar da hormones ɗinki a balance. Kuma A abincinmu na yau da kullum, abincinki maganinki, akwai abubuwa da dama da yake balancing hormones ɗin wanda ke ma dole ki sani. Saboda haka hormonal imbalance da farko yana cikin abin da yake lalata ta. In kika zauna da mace da take da kamar POS, PCOS, sorry, tana da PCOS, in kika zauna da ita za ki ga komai na rayuwar auratayya ita nata bai bai ne. Mun gane? Mace da take da high prolactin misali, ita ma haka zaki same ta da wannan bushewan da rashin sanin menene mu'amala da waye, duka zaki gani a auratayya tana da wannan matsalan. Wannan kuma shine, mun gane wannan, abubuwa da dama yana iya kawo su. To matsala ta farko shine dole ki zama, in kina son ki riƙe jazibiyarki, ta farko dole ki zamanto cewa hormones ɗinki a balance. Na biyu, wanda duk yanzu an zubar, na biyu shine a kula da yin lalle. Lalle ya zama rayuwarki. Idan na ce lalle, idan muka ga iyayenmu na da, muna gani kaman wasa, kiran kaman kin waye, sai a zo kawai ki ga wata yarinya ta tana zizira miki wani abu bakin kirin, hezar hezar. Ba shine lalle ba, ba shine lalle ba, ba shine lalle ba. Na faɗa, na sake faɗa. Iyayenmu da, jariri kaman wannan yaron, idan mace ce za a masa lalle, za a masa lalle. Jaririya za a mata lalle, a sa mata hannu a zunguru, haka ne a sa. Yanzu za a yi lallen, za a sa fetur, za a sa zoɓo, za a sa kananzir, za a sa waye, a kashe lallen. Kalan kawai ake nema, ba shine lalle ba. Shi yasa ba ma kai ko'ina. Ki daure ki gani, ki je ki lalle na gaske a matsayinsa na lalle. Idan kika yi lalle a matsayinsa na lalle, ki kwana 3, ki ga, ki je ki fitsari, ki ga me zai riƙa fita a fitsarinki. Muna ganewa? Ki je ki lalle na gaske. Amma kiwiya irin namu na yanzu, kiwiya irin namu na yanzu, lallen ma ba za ki iya yin shi kwana 2, kwana 3 don ya kama jikinki sosai ba, ba za ki ba. Yanzu ne za ki ga mace jiki a bushe, jiki a bushe. Haka ne ko? Jiki a bushe. Za a zo a yi sallah, za a yi biki, za a yi waye, tsabar ragen ba mu san me muke ba, sai dai mu zauna ita zirarawa. Ke kina gani kaman ƙauyanci ne. Wannan lallen yana cikin abin da yake ƙara jazibiyar ki, ya riƙe miki jazibiyar, ya riƙe miki jazibiyar ki, matantakan ki ya zauna, ki ji jikinki da ɗumi, lafiya ƙalau. Mace akwai yanda mace take, in ba kai wannan matakin ba fa, wallahi forget it kawai, ki manta kawai, ki manta. Abin ba kawai a gaye yake, gaye na taimaka masa, amma za ku ji matakin. Sa'annan ana yawaita steaming ɗin jiki da lallen ita karan kanta. Muna ganewa? Steaming ɗin jiki da lallen. A tafasa lalle, ki rufe jikinki, ki siracen lalle, ki riƙa siracen lalle. Anan sai ki zo, wata ma bata san ana sirace da lalle ba. Da yawa ma wata bata san ana yi ba. Ki tafasa, nemo ganyen lalle, tafasa shi. Ni har yanzu, har yanzu a gidan mahaifina akwai itacen lalle da yawa har yanzu, itacen lalle. Saboda haka in dai a gidanmu ne, mu lalle cirewa kawai muke yi. Lalle tushi tushi cirewa muke. Amma wata bata ma san ya ake tushen shuka lallen ba. Wannan yasa sai a je a kawo mana abin da ba shine ba. To ana sirace da lalle. Na abin da ya biyo ba shine ana sit bath da lallen ma, ana sit bath da lallen. Mun gane wannan? Ana sit bath da shi lallen karan kansa. Haka ne? Ilimi jeji ne, ilimi jeji ne. Wannan karatun da ake ba fa karatu ne da ka wanda aka zauna ba. Kin san matsalar da muke da shi yanzu ne a ilimin da ake da shi yanzu, kowa zai ɗauka kawai duk abin da ka gani ka zo kai ka zauna kana yi, an ɗauka kawai da ka kake baka sani ba, an ɗauka kawai da ka kake baka sani ba. Idan aka ce miki misali yanzu, mata mun bambanta, mata mun bambanta. Akwai macen da sirace kawai zai mata jikinta. Wallahi akwai macen da dole sai an hada da sit bath, domin dole sai jikinta ya ɗau ɗumi. Ba a inserting ɗin komai. Idan mace ta bushe, ko medically ana sa mata KY gel. Haka ne? Ba a sa KY gel idan mace ta fiye bushewa, matar aure? Dalili yasa ake bata, wata ba a bata. Haka ne? Don jikinsu ya bambanta. So wannan ya kamata mu sani, duk abin da mutum ya faɗa ba da ka kake faɗa ba. We have difference medically, and shi wannan traditional medicine we are talking about, we have difference in them. And when we want to talk, ba ana faɗa da kai ba ne don baka san me kake ba. When it comes to women, abin da ya biyo ba shine yara ƙanana ma ana musu lallan ba don ya taimake su. Yanzu idan kuka gani yaranmu yanzu ba mu iya zama ba. Tsarkin yaranmu shekara 3, don ƙiuyenmu yara za mu bar su su je pampers, haka muke barin yaranmu da pampers. A po haka zaki bar yarinyanki ta zauna a po ta dawwama.